Bismillah.
Baffa Hotoro, ka ƙara yin rashin adalci guda ɗaya wanda nake a sa lokaci a sa kayan, amma saboda rashin adalci kuka ɗau minti 5 kuka bani kuka ta sukuwa sukuwan ma ba ta amfani ba. Don su ci burutu ne kun wa kanku illa a wannan zaman, wala kan ku goge shi. Baffa Hotoro, ga shi kana cewa za ku hau kan mambari yi wa 'yan majalisu inkari, ku da kuke cewa aƙidar ku haka ne, amma sai ga shi yau Baffa kai kake faɗi. Za ku hau kan mambari ku ta inkari da su shugabanni ɗan majalisa, ku ne musu inkari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wala ka ku goge wannan shirin. Kun rusa aƙidar ku ta ƙarya yanzu. Yanzu tambayar da nake so umma, shin ɗan majalisu shugabanni ne ko ba shugabanni ba ne? Sannan kuma idan ba shugabanni ba ne, idan kuma shugabanni ne, za a yi musu inkari ko ka janye cewa ku hau kan mumbarai? Ka rubuta wannan tambayar, rubuta yanzu.
Na rubuta, na rubuta Alkanawi, ci gaba.
Inkari akan mumbarai, shin waɗannan shugabanni ne ko ba
Alkanawi, na rubuta, in kana da wani zancen ka yi gaba kawai. Cikin abubuwan da ka faɗa masu ma'ana, ka ce mu gaya maka muna da iko mu sa 'yan majalisan dokoki, 'yan majalisa na dokoki na tarayya, muna da iko mu ɗora su akan doka ta Allah cewa mace ba a tsaida ita takara? To ga amsa Alkanawi, ba mu da iko. Ba mu da iko. Ba mu da iko mu sa 'yan majalisar tarayya na Najeriya su yi aiki da doka ta musulunci. Amma ba wannan muke magana ba. Muna da ikon mu faɗi cewa abin da suka yi ba daidai ba ne kuma mu musu inkari? Ko ba mu da ikon mu musu inkari, mu faɗa akan mimbari, mu yi huɗuba, mu yi karatu, kuma mu faɗa cewa wannan aiki ya ci karo da addinin musulunci? Abin da muke magana shi Dr. Sani ya ce ba za a zo a yi bayani ba, ba wai za a canza ba. Dama wa ya gaya maka in kai inkarin munkari sai kana da ikon ka canja munkarin da hannunka, sannan za ka yi inkarinsa? Dama cewa Dr. Sani muka yi ya canja constitution ɗin Najeriya ya zama mace ba ta da damar fitowa takara? Dama haka muke nema wajen Dr. Sani? Muna neman inkari ne kawai. Dr. Sani ya ce ba za a yi inkari ba. Ya ce ba za ka zo ka ce musu akwai bambanci tsakanin mace da namiji ba.
Idan ke mace ce kika ga ana so a sa ki, ce a ni a musulunci ba wannan ne mahalli na ba, ki janye.